Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Ko da aka tsaye da Najuwar, sai kuwa ya tsaya cak ba tare da wata gardama ba, sannan ya ce, a je a gaya wa Gimbiya cewa sarki ne ya ba shi saƙo ya kawo mata. Nan nan aka je aka sanar da ita, sai ta ce a komo a gaya masa cewar ya bayar da saƙon a kai mata. Yana Najuwar ya ji haka, sai ya ce a je a gaya mata cewa saƙo ne na sirri, kuma sarki ya ce lallai kada kowa ya ji wannan saƙo. Ko da Gimbiya ta ji haka, sai ta miƙe zumbur cikin tashin hankali ta taho zuwa inda Najuwar yake. Da isowarta kuwa sai ta iske Najuwar a tsaye yana tsumayanta. A wannan lokaci Gimbiya ta tsala ado na gaban kwatance har kyawunta ya ninka na kullum. Ko da Najuwar ya ga Gimbiya a cikin wannan ado, sai ya ruɗe ya ɗimauce, bai san sa'ad da ya kama dalalar da yawu daga bakinsa ba. Ita kuma Gimbiya sai ta gane halin da ya shiga har ta ƙyalƙyale da dariya. Daga can sai ta haɗa fuska ta dubi gaba ɗayan dakarun da hadiman da ke falon, ta ce musu su kauce su ba su wuri. Nan take kuwa aka watse aka bar su su biyu rak. A sana ne ta yi masa nuni da wata kujera ya zauna, ita ma sai ta zauna bisa wannan lumtsatsiyar kujera da ke fuskantar tasa. Ta dube shi cikin wani irin murmushi mai taushi wanda ya sake ɗimauce shi, sannan ta ce, ya kai sarkin yaƙi, ina mai sanar da kai cewa fiye da shekaru 10 baya na sani cewa kana matuƙar sona kuma kana begina dare da rana. Kai kuwa akan wane dalili ka ɗora wa kanka jarabar sona, alhalin ka san cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa? Kwarje wannan batu sai hankalin Najuwar ya dugunzuma ya cika da tsananin mamaki, ya dubi Gimbiya a firgice ce, ke kuwa yaya aka yi kika san wannan al'amari alhalin ban taɓa nuna miki so ba kuma ban taɓa furta wani ba? Sata Ramlatul Siyam ta ji wannan tambaya sai ta bushe da dariya, sannan ta ce, mahaifina ne ya sanar da ni hakan. Ina tabbatar maka da cewa ya san duk halin da kake ciki kuma ya sanar da ni akan ne hankali da kai. Yanzu wani saƙo ne yake tafe da kai, kuma yaya aka yi ka sami wannan saƙo daga mahaifina alhalin sa'ad da ya bar gida kai ma baka nan, ya tura ka yaƙi? Kurji wannan tambaya sai hankalin Najuwar ya ƙara dugunzuma, domin ya san cewa ba shi da wata gamsasshiyar amsa wacce zai iya kare kansa. Can kawai sai ya bushe da dariya ya ce, babu wani saƙo daga mahaifinki. Yanzu na zo ne na fitar da ke daga cikin gidan nan naki domin na je na aure ki da ƙarfin tsiya, kuma a daren yau zan yi wa mahaifinki juyin mulki na hau kan karagarsa. Kurji wannan batu sai Gimbiya Ramlatul Siyam ta bushe da dariya, ta yi ta dariyar kamar ba za ta daina ba. Daga can kuma sai ta murtuƙe fuska ta ce, kifi na ganin ka mai jar koma. Kai babban kuskure da kake tunanin za ka iya fitar da ni daga cikin wannan gida nawa. Ina tabbatar maka da cewa ko da babu waɗannan miliyoyin dakaru da ke tsare ni, ni kaɗai na ishe ka, domin barewa ba ta gudu ɗan ta yi rarrafe. Idan kuma kana shakka, ka jarraba ka gani. Kafin Ramlatul Siyam ta gama rufe bakinta, tuni Sadauki Najuwar ya tunkaro ta kai tsaye. Ita kuwa ko gezau ba ta yi ba har ya iso gare ta. Ko da ya kai mata cafka da hannunsa sai ta goce, ya cafki iska. Kafin ya yi wani yunƙuri ta kama hannun nasa ta murɗe, kuma ta sa ƙafarta guda ta doki bayansa. Saboda ƙarfin dukan sai da ya sama ya gwara fuskarsa a jikin bango, sannan ya faɗo ƙasa. Najuwar ya miƙe tsaye zumbur cikin tsananin mamaki, kawai sai ya ji danshi akan hancinsa da bakinsa. Yana shafa su sai ya ga jini. Al'amarin da ya matuƙar fusata shi kenan, ya gyara tsayuwarsa yana mai dunƙula hannayensa. Ko da ganin hakan sai ita ma Ramlatul Siyam ta miƙe tsaye ta gyara tata tsayuwar gami da dunƙula hannayenta ta ce, yanzu zan nuna maka cewa na sha jarumtaka a nonon uwata kuma na gaji sadaukantaka a jinin mahaifina. Kafin Najuwar ya ce wani abu, tuni Ramlatul Siyam ta dako wawan tsalle ta dira a gabansa. Nan take suka rugunsume da azababben yaƙi, suka ringa kai wa juna sara da suka cikin zafin nama, juriya, naci da jarumtaka. Ƙarar haɗuwar takubbansu ne da ihunsu ne ya sa dakarun tsaron Gimbiya suka rugo zuwa cikin turakar da suke fafatawa. Ko da suka ga ana tafka matsanancin yaƙi tsakanin Gimbiya da Najuwar, sai suka yunkura za su kai wa Gimbiya Ramlatul Siyam ɗauki. Sai ta daka musu tsawa ta hana su.
Bisa dole suka tsaya suka yi cirko-cirko suka zama 'yan kallo. Al'amarin su aljani Marfuldawas kuwa sai da suka daɗe suna yawo da bilin bituwa a cikin gidan sarautar, sannan suka hango gidan Gimbiya Ramlatul Siyam. Tun daga nesa suka fahimci cewa ba lafiya ba, domin dakarun aljanun da ke shawagi a saman gidan sun yi ƙaimi a wajen kewaye gidan kamar za su afka cikin gidan. Haka su ma dakarun bil'adama da ke zagaye da gidan suka kasance. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Aljani Marfuldawas bai san cewa sihirin tsafi baya tasiri a wajen dakarun da ke tsaron Gimbiya Ramlatul Siyam ba. Saboda haka lokacin da ya durfafi gidan a cikin siffarsa ta ainihi, wato ta aljani, aikuwa sai suka yi ca a kansa suna masu kawo masa miyagun harare masu gaggawar tsinka numfashi. Cikin tsananin zafin nama ya daka tsalle ya bar inda yake, makaman dakarun suka karci ƙasa, ƙasar wajen ta daddare. Nan fa aljani Marfuldawas ya zara takwabinsa ya faɗa cikin miliyoyin dakarun, aka rugunsume da azababben matsanancin yaƙi. Ita ma Rahila sai ta zara takwabinta ta taya aljani Marufuldawas yaƙin, amma da ta ga sanin ya fi ƙarfinta, wato yan dakarun ya wuce misali, kuma sihirin tsafi baya tasiri a kansu, bata isa ta ci gaba da yaƙar dakarun ba. Sai ta yi ta suri Sarki Lafaru, suka daka tsalle suka shige cikin kunnen aljani Marfuldawas suka yi lamo kamar babu su a wajen. Shi ko aljani Marfuldawas sai ya zama kamar shaiɗani a tsakiyar dakarun. In yayi sama sai dakarun aljanun su yanyame shi ya kasa tsinana komai. Idan ya sako ƙasa kuwa sai dakarun bil'adama su yi masa rubdugu. Nan fa hankalinsa ya dugunzuma ainihin, musamman da ya fahimci cewar waɗannan dakarun yaƙi masu tsaron Gimbiya Ramlatul Siyam sun sami horon yaƙi na musamman, kuma sihirin tsafinsu yana tasiri. Amma duk wanda ya zo gare su nasa sihirin tsafin ba zai yi tasiri ba a kansu. Aljanin Marfuldawas ya ji ya yi nadama matuƙa da ya kawo kansa wannan wuri, domin bai ga ta yadda zai iya guduwa ba, bare ya iya ci gaba da yaƙin har ya sami nasarar hallakar da dakarun ya shiga cikin gidan Gimbiya Ramlatul Siyam. Ko shakka baya yi idan aka ci gaba da wannan baƙin gumurzu a haka har zuwa wani lokaci mai ɗan tsawo, tabbas zai gaji, kuma da zarar ya gajin za a sami nasarar hallaka shi. Ko da Marfuldawas ya zo nan a zancen zucinsa sai ya tuno da Rahila da Lafaru da ke kan kafaɗarsa. Bisa mamaki sai ya ji ko matsinsu baya ji a kansa. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalinsa kenan. Ya zata ko tun sa'ad da aka fara wannan gumurzu ne suka faɗo ƙasa daga kansa aka mitsitsike su. Nan fa ya raba hankalinsa biyu, wato ya ci gaba daƙin kuma yana dira a ƙasa yana mai dube-dube ko zai ga su Rahila, saboda idan har ya tabbatar da cewa an kashe su bai ga amfanin wannan yaƙi da yake yi ba, tun da dama saboda su yake yaƙin, domin idan an yi nasara su cika masa alkawarin da ke tsakaninsu. Ko da ya fara hakan sai dakarun na sama da na ƙasa suka sake masa rubdugu, suka rinka kai masa sara da suka gami da naushi da bugu ta ko'ina. Kaico, idan aka yanka kazar wuya to babu makawa sai an fige ta. Lokacin da dakarun suka ƙara zage damtse akan aljani Marufuldawas, sai ya zama cewa da ƙyar yake iya kare sara da sukan da suke kawo masa, sai dai yana iya kare naushi da bugu, su ma ba duka ba, domin akwai lokacin da wani basamudan aljani ya gabza masa wawan naushi a baki, take haƙorinsa guda ya fitar burgu tare da wani gudan jini. Nan take aljani Marufuldawas ya ga tauraron wuya a idanunsa, ya fara gani dishi-dishi, ya shiga cikin wani irin mugun hali mai kama da fitar hayyaci. A sannan ne wani katon jarumin aljani mai nacin tsiya ya sami nasarar dankara masa sara a gadon bayansa, take gadon bayan ya dare. Aljani Marfuldawas ya kwarara uban ihu, ya katantanwa a sama har sau uku, ya rikito ƙasa, ya baje a bisa turba cikin halin suma. A daidai wannan lokaci ne Rahila da Sarki Lafaru suka gangaro daga cikin kunnensa za su faɗo ƙasa, sai Rahila ta yi wuf ta kamo jelar wani aljani ta wurƙila sama sau biyar, kuma ta cafo Sarki Lafaru da hannunta ɗaya ta daɗa jefa shi a cikin kunnen aljani Marfuldawas ya ƙule a ciki. Ita kuma sai ta ci gaba da yaƙar dakarun aljanun na sama da na ƙasa, tana shawagi a kan Marfuldawas, tana hana sauran dakarun samun nasarar ƙarasa kashe Marfuldawas. Rahila tana wani yaƙi ne da dukkan ƙarfinta cikin tsananin fusata, domin ta san cewa idan ta bari aka hallaka aljani Marfuldawas to fa komai ya dagule, domin ɗayansu ba zai tsira da rayuwarsa ba, kuma dukkan burinsu ya rushe. Ita kanta Rahila ta yi matuƙar mamaki irin wannan bajinta da take yi a cikin miliyoyin dakaru na aljanu da mutane. To amma fa ta san cewa ƙarshen tiƙa-tiƙi tik, a yaushe komai zai iya faruwa a gare ta, tunda dai ta kasa koda kashe badakare ɗaya daga cikin dakarun, kuma gashi dakarun ba sa gajiya, kamar ma ƙara samun ƙarfi da kuzari suke.
Ai kuwa ana daɗa ƙara samun wani ɗan lokaci sai ita ma Rahila ta fara gajiya. Dakarun bil'adama da ke ƙasa suka fara yin ta maula da ita. Kafin a jima sun kumbura mata fuska kuma sun haɗa mata jini da majina. In ba da ma tana da tsananin ƙarfin dantse ba da matuƙar juriya, da tuni sun daddatsa ta gunduwa-gunduwa. Ai kuwa bata ankara ba sai ta ji an danƙara mata sara sau uku a lokaci guda. Saran farko bayan ƙafarta ta hagu, na biyu a kafaɗarta ta dama, na ukun kuwa a gefen cikinta. Ko ina sai da jini ya feshi. Rahila ta kurma uban ihu, ta ba da ƙasa rikica, ko shurawa ba ta yi ba. A daidai fuskar aljani Marfuldawas ta faɗo. Iskar da ta haifar ce ta sa Marfuldawas ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. Yana buɗe idanunsa ya yi arba da Rahila kwance a gabansa kamar gawa. A daidai wannan lokaci ne dakaru suka sake tasowa za su afkawa Marfuldawas su yi gutsun-gutsun da sassan jikinsa. Cikin bakin zafin nama mara misaltuwa, Marfuldawas ya sura Rahila ya jefa ta a cikin kunnensa, ta kule a ciki tamkar an jefa guga a cikin rijiya. Sannan ya daka wani tsalle sama ya ci gaba da saran dakarun, yana naushi da bugunsu duk a lokaci guda, kuma yana kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa. Tsananin ƙarfin ihun nasa ne ya sa dakarun suka fara firgita, bisa dole suka rinka buɗe masa hanya yana durfafar ƙofar gidan. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face yadda Marfuldawas ke wannan yaƙi cikin tsananin juriya da naci, duk da cewa jini na zuba a gadon bayansa kuma jiri na ɗibarsa. Ƙoƙarinsa shine ya dangana da jikin ƙofar gidan ya ɓalle ta da ƙarfin tsiya. Ko da dakarun suka gane nufin Marfuldawas, sai su ma suka ƙara zagi damtse suna ƙara masa rubdugu, amma sai suka kasa kai shi ƙasa domin fatali yake yi da su da ƙarfin tsiya yana yin gaba. Su kansu dakarun sun yi matuƙar mamaki domin ba su taɓa ganin sadauki mai baƙin naci irinsa ba, domin ɗan ƙaramin yanka ko sarama baya sa shi ya je ƙas, sai dai kawai ka ji yana ihu sakamakon zafi da zogin da yake ji. A can cikin turakar Gimbiya Ramlatul Siyam kuwa, faɗan da ake yi tsakanin Sadauki Najuwar da Gimbiya Ramlatul Siyam ya yi tsamari ainun, domin kowannensu ya gane kuransa, duk da cewar sun kasa ko da lakutar jikin juna da makami. Amma kowannensu ya gabza wa kowa naushi da bugu. Najuwar ya yi matuƙar mamakin yadda aka yi Ramlatul Siyam ta kasance gagarumar jaruma, amma da ya tuna sadaukantakar mahaifinta sai ya daina mamaki. Lokacin da suka shafe sa'a 3 suna gwamurzuwa, babu wanda ya sami nasarar kai wani ƙasa, sai duk su duka suka ja da baya, bisa dole suka tsaya suna haki kamar zakaru. A sanan ne waɗannan dakaru da suka shigo turakar suka sake yunƙura za su afka wa Najuwar, amma sai Ramlatul Siyam ta sake hana su, suka ja da baya. Ko daga naka sai Sadauki Najuwar ya bushe da dariya, sannan ya mai da takobinsa cikin kufe, sannan ya gyara tsayuwarsa yana mai dunkul hannayensa biyu ya ce, "Tunda dai mun kasa cutar da juna da makami, sai mu fidda raini da ƙarfin damtse kawai." Kurjin wannan batu sai jikin Ramlatul Siyam ya yi sanyi kamar ba za ta amince ba. Daga can kuma sai ta ƙwala ihu ta rugo gare shi, suka kacame da sabon masifaffen yaƙi. Tabbas Ramlatul Siyam ta yi ganganci, domin ƙwarewata da sanin makama ba ta kai rabin ta Najuwar ba, tunda shi ya saba da karo da maza iri-iri, hata mahaifin nata ma da ƙyar yake samun nasara a kansa, bare ita da jarumtakar ta ma bata kai ta mahaifin nata ba. Ko da suka fara kai wa juna naushi da bugu, sai Najuwar ya ya kama hannayen Ramlatul Siyam ya murɗe su zuwa bayanta, ya ɗaura hannayen da wata igiyar tsafi cikin zafin nama, sannan ya yi sauri ya ɗora wata wuƙa a kan wuyanta, ya daka wa dakarun da ke cikin turakar tsawa ya ce su dare su ba shi hanya ko kuma ya yanka ta. Bashiri dakarun suka dare suka ba shi hanya, ya nufi ƙofar fita yana waige-waige da kallon dakarun don kada wani daga cikinsu ya shammace shi. Yana mai ingiza a Ramlatul Siyam, yana kuma daɗa riƙe hannayenta da ƙarfi, yana haɗa ƙafafunta don kada ita ma ta shammace shi da ƙafar tata. Kuda suka iso dab da ƙofar fita, sai kawai suka ga an doko ƙofar da ƙarfin tsiya. Take ƙofar ta faɗo ciki, ta faɗi ƙasa rikica. Sai ga aljani Marful Dawas ya bayyana ɗauke da jaruma Rahila. Shi da Rahilan duk jikinsu ya yi kaca-kaca da jini har suna layi kamar za su faɗi ƙasa. Kuda Najuwar ya yi arba da su sai ya cika da tsananin mamaki, domin bai taɓa ganin mahalukin da aka kulle a cikin wannan kurkuku har ya sami damar fitowa ba sai su. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin Sadauki Najuwar da kuma aljani Marful Dawas. Daga can sai Najuwar ya tuntsire da dariya ya dubi Marful Dawas ya ce, "Ku bani hanya na wuce ko kuma na ƙarasa hallaka ku. Kun san dai na fi ƙarfin ku tun da na kara da ku kun gani."
Ko da wannan batu, sai Rahila ta daka wa Najuwar tsawa ta ce, "Ai tsakaninmu da kai yanzu babu yadda ko bin umarni, tunda mun gane cewa kayan mayaudari ne kawai kuma maci amana. Tunda ka ci amanar sarkinka, to babu wanda ba za ka ci amanarsa ba. Ka sani cewa mun baro ƙasashenmu da komai namu domin mu mallaki Gimbiya Ramlatul Siyam. Kuma mun sha baƙar wahala har mun kusa rasa rayuwarmu, babu irin bala'in da ba mu haɗu da shi ba bisa wannan tafarki. Shin kana zaton cewa akwai wani abu da zai iya firgita mu a yanzu? Ba ma kai ba, ko sarkinka ne muka yi fito na fito da shi wannan lokaci, ba za mu gudu ba, bare mu janye bisa abin da ke gabanmu. Kawai ka ba mu Gimbiya Ramlatul Siyam, in ba ka ba kuwa sai dai mu ci gaba da yaƙi, mai rabo ya ɗauka." Gama faɗa hakan ke da wuya, sai suka ga an watso dakaru daga cikin turakar sun baje a ƙas matattu kimanin su 100,000 da ɗoriya. Sannan kuma suka ji an ci gaba da mummunan yaƙi a can wajen gidan. Ihun mazaje da ƙarar haɗuwar makamai sun cika dodon kunne. Ashe zuri'ar su aljani Barkul Masnun ne suka kawo wa Sadauki Najuwar ɗauki domin sun gaji da zaman jiransa a can fada. Wohoho, nan fa gidan Gimbiya Ramlatul Siyam ya daɗa hargitsewa cikinsa da wajensa. Aka ci gaba da azababben yaƙi. Marful Dawas da Rahila suka afkawa Najuwar suna ƙoƙarin ƙwatar Gimbiya Ramlatul Siyam daga hannunsa, amma sai suka kasa. Su aljani Barkul Masnur kuwa sai suka rabu zuwa kaso biyu. Kaso ɗaya suka tiri dakarun da ke ƙofar gidan Gimbiya. Kaso na biyu kuwa suka tiri dakarun da ke ciki. Aka ci gaba da baƙin artabu. Nan fa aka rinka ragargaza maza, kasuwar cinikin ɗaukar rayuka ta baje kolinta. Sassan jiki na aljan da na bil'adama ya rinka yawo a sararin samaniya. Jini kuwa ya rinka feshi da fantsama, ya wanke gaba ɗayan ginin gidan ciki da waje. Kai ka ce sabon shafi aka yi da shi. Sai da Najuwar ya sumar da Marful Dawas da Rahila sau bakwai bakwai, amma saboda naci, da zarar sun farfado sai gaga sun tashi an ci gaba da yaƙi da su. Babu yadda Najuwar bai yi ba akan ya fice da Gimbiya daga cikin wannan gida nata, amma abu ya gagara, domin ko da ya bazar da su Marful Dawas sun zube ƙasa su mammu. Da ya tunkari bakin ƙofar fita, sai kaga dakarun da ke tsaronta sun sake yi masa rubdugu sun hana shi sakat. Hakika wannan lokaci sai da Rahila da Marful Dawas suka gane kuransu kuma suka jiyo ƙamshin mutuwa. Duk su biyun babu wanda bai samu raunuka a jikinsa ba sama da guda 10. Lokacin da Marful Dawas suka yi suma na bakwai ne, Najuwar ya zara waɗansu gajerun wuƙaƙe biyu daga jikinsa da nufin ya fafe cikin su Marful Dawas. Ko da Gimbiya Ramlatul Siyam ta ga abin da ke shirin faruwa, sai ta ɗaga ƙafarta ta gaban fuskarta ta doki fuskar Najuwar. Cikin firgici ya yi tsalle sama da baya. Kafin ya duro ƙasa, sai ita ma ta daka tsalle sama, ta tare shi, ta zara wata wuƙar a jikinta, ta soka masa ita a maƙoshinsa. Najuwar ya kurma uban ihu a lokacin da jini ya tatsuwa daga cikin maƙoshinsa suka rikito ƙasa a tare. Najuwar ya baje a ƙasa yana kakarin mutuwa. A daidai wannan lokaci ne dakarun da ke tsaron Gimbiya suka gama kashe gaba ɗayan zuri'ar su aljani Barukul Masnur. Sai gashi babban cikin dakarun gidan ya shigo riƙe da kan aljani Barukul Masnur a hannunsa, jini na ɗiga a jikin kan. Ya yi nuni da kan izuwa ga Gimbiya Ramlatul Siyam kuma ya rasu ne ya ce, "Ya shugabata, mun gama da dukkan maciya amanar mahaifinki." Gimbiya Ramlatul Siyam ta yi murmushi ta ce, "Ai ni ma na gama da shugabansu, gashi a kwance zai mutu." Ramlatul Siyam ta yi nuni da Sadauki Najuwar da ke kwance a ƙas male-male a cikin jini, har a sannan bai daina kakar mutuwa ba. Ramlatul Siyam ta tofa wa Najuwar yawo a fuska ta ce, "Wannan shine sakamakon maci amana irinka." A daidai wannan lokaci ne Rahila da aljani Marfuldawas suka farfado suna numfashi sama-sama kuma suna gani dishi-dishi. Ko daga naka sai shugaban dakarun gidan ya yunkura zai ƙarasa kashe su Marfuldawas, amma sai Ramlatul Siyam ta daka masa tsawa ya dakata. Shugaban dakarun ya dubi Ramlatul Siyam cikin tsananin mamaki ce, "Haba ya shugabata, saboda me zaki hana ni hallaka su alhalin sun kasance manyan abokan gaba waɗanda suka zo domin su sace ki, su raba ki da mahaifinki, kuma su raba ki da wannan daula da kike ciki, wacce babu inda zaki sami irinta a wannan duniya?" Sada shugaban dakarun ya zo nan a zancensa, sai ga Gimbiya Ramlatul Siyam ta sunkuyi da kanta kas ta yi shiru. Nan take idanunta suka ciko da kwalla har hawaye ya zubo mata, sannan ta dago da kanta ta ce, "Ai tuni na rabu da mahaifina domin ba zai taɓa dawowa ba. Tun ranar da ya bar gida na san cewa mun yi bankwana ta ƙarshe, ba za mu sake saduwa ba har abada. Hakika lokaci yayi da zan bar ku domin na je na fuskanci rayuwata ta gaba, domin ita ce ƙaddarata.
Tabbataccen al'amarin da ba zai shafu ba. Daga yau gaba ɗayan hadiman da ke cikin wannan gida kun sami 'yancin kanku, kowannenku na da damar tafiya inda ya so a cikin wannan duniya domin ya fara sabuwar rayuwa. Tabbas wannan masarauta sai dai a tuna da ita a tarihi, amma ta ruguje kenan. Idan kuna so, za ku iya naɗa sabon sarki daga cikinku wanda zai ci gaba da jagorantar ku. Ko daga faɗa haka, sai Ramlatul Siyam ta sa aka shiga yi wa Rahila da aljani Murful Dawas magani domin a ceto rayuwarsu. A daidai wannan lokaci ne Najib da Sarki Lafaru suka fito daga cikin kunnan aljani Murful Dawas. Ko da suka yi arba da miliyoyin gawarwakin da ke cikin falon, kuma suka ga Gimbiya Ramlatul Siyam tsaye a gabansu. Ga su Marful Dawas a kwance cikin mugun yanayi mai kama da suma ko mutuwa, sai suka firgita ainun, suka yunkura za su koma cikin kunnen aljani Marful Dawas. Carab sai Gimbiya Ramlatul Siyam ta cafo hannun Lafaru tana mai yi masa murmushi ta ce, "Haba ya kai mijina na gobe, tsoron me kuma zaka ji alhalin komai ya zo ƙarshe, burinka na dab da cika?" Kurci wannan batu sai Sarki Lafaru ya yanke jiki ya gangaro daga kan aljani Marful Dawas a sume saboda tsananin mamaki da farin ciki. Bai farfaɗo ba sai bayan sa'a 3. Yana farfadowa ya ga aljani Marfuldawas zaune dab da shi yana faman share kuka. Ba komai ne ya sa Marfuldawas yin wannan kuka ba face ganin Rahila a cikin mugun yanayi. Saboda likitoci sun taru a kanta sun yi iyayensu, amma har sannan tana numfashi sama-sama. Su kansu likitocin gwiwoyinsu sun yi sanyi, sannan sun sallama cewa abu ne mawuyaci ta yi nisan kwana ko da kuwa ta rayu. Maruful Dawas ya ci gaba da rusa kuka kamar ba zai daina ba, saboda ya san idan Rahila ta mutu shikenan ba zai ga wasiyar masoyiyarsa ba, marigayiya Gimbiya Rashmin. Babban abin baƙin ciki ma shine Rahila ba ta iya buɗe koda bakinta ma bare ta yi magana ta gaya masa inda ta ɓoye wannan wasiya ta masoyarsa. Bayan Maruful Dawas ya daɗe yana kuka, sai Gimbiya Ramlatul Siyam da Sarki Lafaru suka kamu da tsananin tausayinsa, suka shiga rashinsa, har Ramlatul Siyam tana kwantar masa da hankali tana cewa ya ƙara haƙuri, babu mamaki nan da wani lokaci ta iya buɗe bakinta ta yi magana. Cikin alamun karayar zuciya aljani Maruful Dawas ya share hawayen idanunsa ya dubi Gimbiya Ramlatul Siyam ya ce, "Ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa ni kam na cire rai da rayuwar Rahila, don haka rayuwata ba ta da wani sauran amfani a doron ƙasa. Ki sani cewa na yi matuƙar mamaki da kika hana a kashe mu. Shin za ki iya gaya mini dalilin da yasa kika hana a kashe mu har kika sa aka ceto rayuwar mu? Wannan ita ce kaɗai alfarmar da nake nema a wajenki kafin na yi salama da wannan duniya." Lokacin da Ramlatu Siyam ta ji wannan tambaya daga bakin aljani Marful Dawas, sai hawaye ya zubo mata ta ce, "Ya kai sarkin sadaukan aljanu, kai sani cewa ni a rayuwata tun ina yarinya karama duk abin da zai same ni sai an nuna mini shi a mafarkina. Kuma duk mafarkin da na yi sai ya tabbata a gaske. Fiye da shekaru 5 baya da suka shuɗe, na gani a cikin mafarkina cewar daular mulkin mahaifina za ta rushe kuma zai bar gida don tafiya neman wani mashi da ake kira Galilul Haras. Idan ya tafi neman wannan mashi ba zai dawo ba, a can zai mutu wajen fafatawa da wanda ke riƙe da mashin. Ba wani ba ne ke riƙe da wannan mashi ba face abokin tafiyarku wanda ya yaudare ku ya jefa rayuwarku a cikin tsaka mai wuya, ƙunci da baƙin ciki mara tuƙewa, wato Boka Muzaffar. Ku yi duba zuwa jikin wancan bango, yanzu zan nuna muku abin da ya wakana." Ko da faɗa haka sai Ramlatu Siyam ta yi nuni da hannunta zuwa ga jikin bangon falon wanda ke kudu. Nan take suka ga Boka Muzaffar a cikin ɗakin halwar tsafinsa ya dukufa yana nazari. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ga Sarki Nashmir ya duro cikin ɗakin daga sama kamar haske. Kai Nashmir ya durfafi inda Boka Muzaffar ya jingina mashin Galilul Haras da nufin ya ɗauka. Har ya kai hannunsa ya zuwa kan mashin zai ɗauka kenan, sai ya ji an doki fuskarsa. Ya tsalle sama ya gwaru da bangon ɗakin ya faɗo ƙasa. Cikin hanzari ya miƙe tsaye zumbur yana mai zara takobinsa, sai ya yi arba da Boka Muzaffar tsaye a gabansa, shi ma ya zara tasa takobin. Muzaffar ya dubi Nashmir a fusace, sannan ya daka masa tsawa ya ce, "Kai tsohon azalumi, kai sanin cewa yau shekara 35 kenan ina gwagwarmaya akan na mallaki wannan mashin, ban same shi ba sai yanzu. Kai ma kuma ka daɗe kana neman sa kuma ka kasa zuwa kogon Darul Ikisina ka ɗauke shi. Yanzu da na gama shan wahala ta shine kai kuma kake son ka same shi a banza. Ƙaryar ka ta sha ƙarya ya kai Nashmir. Ina tabbatar maka da cewa ka kawo kanka gidan ajali, sai dai gawarka ta fita daga nan." Sa'ad da Muzaffar ya zo nan a zancensa, sai Sarki Nashmir ya ta karkare ya bushe da makwace dare, sannan ya murtuƙe fuskarsa kamar an aiko masa da saƙon mutuwa ya ce, "Ai kuwa idan har ban sami nasarar raba ka da wannan mashi ba, Sai dai a ɗauki gawa biyu, ni da kai, babu wanda zai fita daga cikin wannan ɗaki a raye. Kafin Nashmir ya gama rufe bakinsa, tuni Boka Muzaffar ya afka masa sun kancame da bala'in yaƙi. Suka wanzu suna masu kaiwa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Sai da Muzaffar da Nashmir suka shafe kwana 3 suna wannan masifafen yaƙi, ya zama na cewa kowannensu ya yi amfani da dukkan ƙarfin sihirinsa da ƙarfin damtsansa, amma aka rasa wanda zai samu nasarar kashe wani. A ƙarshe suka yi wa juna fata-fata har ya zama na cewa ko ina a jikinsu raunuka ne da ƙuna. Lokaci guda suka yanke jiki suka faɗi ƙasa matattu, ɗayansu bai sake shurawa ba. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wani haske ya bayyana cikin ɗakin. Nan take hasken ya rikide ya zama Charles. Charles ta je inda aka jingina mashin Galilul Haras, ta ɗauki mashin, ta ɗaga shi sama, ta ƙyalƙyale da dariyar farin ciki ta ce, "Na tsinci dami a kala. Tabbas yanzu na zama sarauniyar sadaukai ta duniya. Da sanu zan ɗauki gagarumar fansa a kan babban maƙina Sarki Lafaru, sannan na mallaki wannan duniya gaba ɗayanta. Da wannan mashi a hannuna babu wani sarauki ko matsafi da zai gagare ni, babu wani wuri da zai yi mini wuya zuwa. Komai yawan rundunar mayaka sai na tarwatsa su, komai nisan tafiya sai na keta ta." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ta shafi wani ɓangare na jikin mashin na Galilul Haras. Nan take ita da mashin suka zama wani irin gagarumin haske, suka cilla sama ta cikin rufin ɗakin. Kafin kiftawar ido sun kule a cikin gajimare sun ɓace ɓat. Ko daga maganin wannan al'amari sai Gimbiya Ramlatul Siyam ta fashe da matsanancin kuka. Tana mai duban su aljani Maruful da Was ta ce, "Kun ga yadda ƙarshen mahaifina ya kasance, shi yasa na gaya muku cewa ba zan sake saduwa da shi ba." Lokacin da Sarki Lafaru ya ga wannan al'amari sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya dubi Ramlatul Siyam cikin tsananin tsoro ya ce, "Yanzu ta yaya zan tsira daga sharrin Charles? Tun daga shi ta mallaki mashin Galilul Haras. Wannan yana nufin kenan za mu iya faɗawa hannunta a koyaushe ta ci gaba da tsarona har zuwa lokacin da za ta cika burinta a kaina. Ko da kuwa na aure ki mun haifi 'yar da za ta kare ni." Ko ji wannan batu sai Ramlatu Siyam ta yi murmushi ta ce, "Ba haka bane. Akwai inda za mu je mu yi rayuwa, babu abin da zai same mu daga yanzu har zuwa tsawon shekara 18." A sanar ne Shaddadu ɗan Charles ya cika shekara 21 a duniya, kuma mahaifiyarsa ta mallaka masa mashin Galilul Haras. A sanar ne zai bazama rautarka a cikin duniya. A sanar ne kuma ‘'yarmu za ta cika shekara 18 a duniya, ta zama gagarumar basadaukiya kuma mayaƙiya wacce za ta kare ka daga sharrin Shaddadu. Amma baka sani cewa duk ranar da Shaddadu ya yi arba da kai babu ‘'yarmu a kusa, taka ta ƙare, don sai Shaddadu ya kama ka ya tafi da kai zuwa ga mahaifiyarsa, ma'ana sai ya kai ka har can birnin Kufa ya wulaƙanta ka, sannan ya yi maka kisan gilla. Yanda Ramlatu Siyam ta zo nan a zancenta sai hankalin Sarki Lafaru ya ƙara dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Ya dubi Gimbiya cikin tsananin damuwa ya ce, "Ashe dai tashin hankali da rashin kwanciyar hankali bai ƙare mini ba. Yanzu ta yaya zan magance wannan fargaba?" Ko da wannan tambaya sai Ramlatu Siyam ta ajiye zuciya sannan ta ce, "Hanya ɗaya ce maganin wannan fargaba, sai dai ita ma 'yar tamu ta fita farautar Shaddadu kamar yadda shi ma zai fito farautar ka. Ta raba shi da mashin Galilul Haras ta hanyar yaudara ba ta hanyar ƙarfi ba. Da zarar ta raba shi da wannan mashi, shikenan ta karya lagonsa, ba zai taɓa samun damar kama ka ba bare ya iya hallaka ka." Lokacin da Ramlatul Siyam ta zo daidai nan a zancenta sai suka ji Rahila ta turniƙe da tari har tana aman jini. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin aljani Murful da Was kenan, ya zo kanta ya cicciɓe ta ya tashe ta zaune yana mai zub da hawaye. Bai san sa'ad da ya kama sumbatu ba yana cewa, "Ya ke Rahila, shin kin manta da alƙawarin da ke tsakaninmu ne? Gashi na taimake ki, na biya miki buƙatar ki. Idan kika mutu yanzu baki yi mini adalci ba. Ki gaya mini inda kika ɓoye wasiyar masoyata kafin ki tafi." Gaba da hakan ke da wuya sai suka ga Rahila ta buɗe idanunta da ƙyar a hankali, sannan ta buɗe bakinta yana karkarwa domin ta yi magana, amma sai ta kasa. Ko da ganin haka sai Ramlatul Siyam ta ƙwala wani likitan ta kira, ya rugo ya zo ya bai wa Rahila wani magani. Tana gama da ruwan maganin sai bacci ya ɗauke ta. A sanan ne likitan ya yi ajiyar zuciya ce, "Dole ne a ringa bai wa Rahila wannan magani bayan kowace sa'a 3, in ba ka ba kuwa za ta ci gaba da aman jini wanda zai iya zama sanadin ajalinta. Kuma ɗigo ɗaya na maganin za a dinga ɗisawa a cikin bakinta. Idan aka bata sama da ɗigo ɗaya shi ma zai iya mata illa." Nan take Ramlatul Siyam ta dubi Sarki Lafaru da Maruful da Was ta ce, "Yanzu sai ku tashi mu yi shiri mu bar wannan birni na Hindu, domin idan muka ci gaba da zama a nan Nan da tsawon kwana ɗaya rak Charles za ta gano inda muke, ta zo a cikin daƙiƙu kaɗan ta hallaka mu, ta kama Lafaru ta tafi da shi. Ko da gan faɗa haka sai Marful Dawas ya ce, to yanzu ina ne inda za mu je mu yi jinyar Rahila har ta warke, ta cika mini alƙawarina, kuma ke da Lafaru ku yi aurenku? Ramlatul Siyam ta ce, babu inda za mu je mu tsira face wani daji da ake kira Rauful Mausur. Shi dai wannan daji na Rauful Mausur yana tsakanin birnin Kisra da birnin Istanbul. In dai akwai sihirin tsafi a jikin mutum, bai isa ya shiga cikin dajin Rauful Mausur ba face ya zama gawa. Saboda haka a nan ne kaɗai za mu iya zama mu yi rayuwarmu cikin kwanciyar hankali. Fatana shine Rahila ta sami lafiyar da za ta iya buɗe baki ta gaya mini inda wasiyar masoyiyarka take kafin rai ya yi halinsa. Ko da gan faɗa hakan sai Ramlatul Siyam ta miƙe tsaye, ta sa aka ɗebo musu kayayyaki da guziri ana ɗorawa akan aljani Maruful Dawas. A wani lokaci ne Maruful Dawas ya faɗa cikin kogon tunani, yana mai cewa a ransa, inda ina da tabbacin cewa Rahila ba za ta sami lafiyar da za ta iya yi min magana ba, da tabbas yanzu zan kashe kaina na huta da baƙin cikin rayuwar duniya, domin ban ga amfanin rayuwar tawa ba. Ina cikin wannan tunani ne aka gama shirye-shiryen tafiya. Ko da Ramlatul Siyam ta zo yin bankwana da jama'arta, sai ta fashe da kuka, su ma suka fashe da kukan saboda saduwa. A lokacin ne Ramlatul Siyam ta tuno da mahaifinta Sarki Nashmir, kuma ta tuno da irin tsananin ƙaunar da ya nuna mata game da gata. Sai ta je gaban wani gunkinsa da aka sassaƙa mai matuƙar kama da shi, wanda ke tsaye a tsakiyar falonta. Ta rungume gunkin ta sake fashewa da matsanancin kuka. Da ƙyar da siɗin goshi Sarki Lafaru ya ɓamɓara Ramlatul Siyam daga cikin gunkin, sannan ya jata suka je suka hau kan Maruful Dawas suka zauna. Dama an shimfiɗa Rahila a kan Maruful Dawas a gefe ɗaya, kuma an lulluɓe jikinta duka da mayafi, fuskar ta ce kaɗai a buɗe. Nan take aljani Maruful Dawas ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama a hankali. Ramlatul Siyam tana ɗaga wa jama'a ta hannu, su ma suna ɗaga mata, kowa na zub da hawaye har Maruful Dawas ya kule a cikin sararin samaniya. Aljani Maruful Dawas ya wanzu yana mai tsala gudu a cikin sararin samaniya babu sassauci, har sai da ya shafe tafiyar sa'a 2.5 cif, sannan ya iso dajin Rauful Masnur ya sauka a tsakiyar dajin. Daji ne mai ɗauke da ni'ima sosai, akwai kyawawan bishiyoyi, duwatsu da dabbobin daji iri-iri, babu kalar da babu, masu haɗari da marasa haɗari. Ko da saukar Maruful Dawas a cikin wannan daji, sai shi da Ramlatul Siyam suka kamu da tsananin sha'awar dajin. Shi kuwa Sarki Lafaru sai ya ji ya kamu da tsananin tsoro, musamman da ya jiyo kukan manyan dabbobin daji daga nesa suna gurnani. Ko da Ramlatul Siyam ta fahimci halin da Sarki Lafaru ke ciki, sai ta bushe da dariya. Al'amarin da ya baiwa Maruful Dawas da Sarki Lafaru mamaki kenan. Maruful Dawas ya dube ta ce, ya ke wannan sarauniyar kyawawan matan duniya, ina dalilin wannan dariya taki? Ramlatul Siyam ta yi shiru ga barin dariyar, sannan ta ce, gani ne mijin da zan aura rago ne kuma matsoraci, gashi ba zan taɓa yarda ya kusance ni ba face ya kawo mini kan riƙaƙƙen zaki a matsayin sadaki na. Kwarjin wannan batu sai hankali Lafaru ya dugunzuma ainun, ya ce, haba, yaya ne da na rasa dukkan ƙarfin damtsena zaki ce sai na je na kashe zaki na yanko kansa? Da jin haka sai Ramlatul Siyam ta murtuƙe fuska ta ce, ai kuwa ashe ba za ka taɓa zama mijina ba. Ai mu a ƙasar mu wannan ita ce al'adar mu ta aure. Kafin namiji ya kusanci matarsa sai ta zaɓi irin jarumtakar da take son yayi ta. Inda za mu tsufa haka a matsayinka namijina, ba zan taɓa yadda da kai ba. Sai ka zo mini da kan zakin da ka kashe da hannunka. Saboda haka ka shirya, daga gobe da safe za ka fara shiga cikin wannan daji domin farautar riƙaƙƙen zaki. Ka sani cewa idan ka kawo mini kan yaron zaki, ka yi wahalar banza. Ko da gama faɗar hakan sai Ramlatul Siyam ta ɗauki tanti daga kan aljani Marful Dawas ta fara ƙoƙarin kafa shi. Shi kuwa Sarki Lafaru sai ya koma gefe ɗaya ya yi tagumi, yana tunanin wannan sabon al'amari da Ramlatul Siyam ta zo masa da shi. Nan take ya ji ya tsani kansa kuma nadama ta zo masa, ya ce a zuciyarsa, inda ya san cewa zai shigo cikin wannan tsananin tashin hankali da tun farko bai yadda ya baro ƙasarsa ba, ya sha wannan bakar wahala da fuskantar tashin hankali. Da gwara ma ya kashe kansa ya huta da takaici da baƙin ciki. Har Ramlatul Siyam ta gama kafa tentin, ta ɗauko Rahila ta shigar da ita cikin tentin, ta kwantar da ita, sannan ta ɗebo kayayyakinta ta kai ciki ta zube. Lafaru bai daina tunani ba.
Yana cikin tunanin ne Ramlatul Siyam ta fito daga cikin tantinta ta dube shi ta ce, "Ai sai ka tashi ka yi ƙoƙarin ka kafa naka tantin, domin ba zai yiwu ba na kwanta a waje ɗaya tare da kai ba face ka kawo mini sadakina." Tana gama faɗin hakan ta juya ta koma cikin tantinta. Shi ko Sarki Lafaru sai hankalinsa ya ƙara dugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Kawai sai ji Marfuldawas ya bushe da dariya. Al'amarin da ya fusata shi kenan, ya daka wa Marfuldawas harara ya ce, "Kai kuma menene ya baka dariya?" Marfuldawas ya ce, "Gani ne za ka ba mu kunya a matsayinka na ɗa namiji. Ka tuna cewa Ramlatul Siyam yarinya ce ƙanƙanuwa a kanka, tunda shekarunka sun ninka nata. Ka tuna cewa manyan mazajen duniya sun mutu da baƙin cikin rashin mallakar Gimbiya Ramlatul Siyam, amma kai gashi yanzu za ka mallake ta a karon banza saboda kawai ta ce ka kawo kan riƙaƙƙen zaki a matsayin sadakinta, shine za ka karaya. To ka sani cewa baka da wani zaɓi wanda ya fi ka kawo wannan sadakin. In baka ba kuwa har abada ka rasa ta, kuma sai maƙiyanka sun sami nasarar halaka ka a cikin ƙanƙanin lokaci. Ina tabbatar maka da cewa ni ma ba zan taimaka maka da komai ba akan samo wannan sadakin, domin idan har ka kasa samo sadakin da kanka, yadda za ku haifa ba za ta zamo gagarumar jaruma ba, saboda ba a samun sadauki sai daga tsatson sadaukai. Duk da cewar kai gwarzon sadauki ne a da, ai yanzu ka zama rago, kuma sadaukantakarka ba za ta dawo ba sai bayan ka haifi wannan ‘ya taka hatta girma." Ko daga faɗa haka sai aljani Marfuldawas ya ɓace ɓat, ya sake bayana a bakin tentin Gimbiya Ramlatul Siyam, ya yi gyaran murya. Nan take Ramlatul Siyam ta fito daga cikin tentin, ta dube Marfuldawas ta ce, "Me kake da buƙata?" Marfuldawas ya risina cikin biyayya ya ce, "Ina son na ji lafiyar Gimbiya Rahila ne domin na san matsayin da nake ciki." Kwarji wannan batu sai Ramlatul Siyam ta yi ajiye zuciya, sannan ta ce, "Rahila ta farka daga bacci, har ma na bata ruwa ta sha. Amma fa yanzu bata iya buɗe bakinta ba, bare ma ta yi magana. Kuma idanunta ma da ƙyar take iya buɗe su. Yanzu dai na sake bata wannan ɗigon magani ta sha, ta koma bacci. Ka ƙara haƙuri, wataƙila nan da kwana 3 ta sami sauƙi sosai har ta iya magana." Ko da Marfuldawas ya ji haka sai hankalinsa ya ɗan kwanta, ya yi godiya ga Ramlatul Siyam, kuma ya roƙe ta akan ta ci gaba da kula da Rahila har izuwa sa'ad da ta sami lafiya. Gimbiya Ramlatul Siyam ta yi masa alƙawarin cewar lallai za ta ba ta kyakkyawar kulawa iyakar yadda ya kamata. Ba tare da bata lokaci ba Sarki Lafaru ya miƙe tsaye ya fara kafa nasa tentin. Bisa mamaki sai ji ya sami ɗan ƙwarin jikinsa, amma bai ji rabin ƙarfin dantsansa ba irin na da. Nan take farin ciki ya lulluɓe shi har ya fara tunanin cewa zai iya shiga dajin ya yi farautar riƙaƙƙen zaki. Haka dai ya ci gaba da aikin kafa tentin nasa cikin murna har ya kammala, sannan ya shiga ciki ya yi kwanciyarsa. Ya ci gaba da tunanin zuci har barci ya sace shi bai sani ba. Yayin da dare ya soma yi sosai sai mugayen dabbobin daji suka fara zariya a kusa da inda tentin su Ramlatul Siyam yake. Amma duk dabbar da ta yi arba da aljani Marfuldawas sai ga ta firgita, ta koma da baya a guje zuwa cikin daji tana koke-koke. Wato dai aljani Marfuldawas ya bayar da cikakken tsaro a gare su. Kashe gari da safe Sarki Lafaru ya farka daga bacci, sai miƙe zumbur ya fito daga cikin tantinsa domin ya ga lafiyar abokan tafiyar tasa. Yana fitowa ya iske Ramlatul Siyam a zaune tana buɗe baki. Aljani Marfuldawas na zaune a gefe ɗaya kusa da ita cikin nishaɗi suna ta hira har tana dariya. Nan take Lafaru ya gangara zuwa cikin wata ƙorama da ke bayan inda suka kafa tantunansu. Ya tuɓe kayansa ya faɗa cikin ƙoramar domin ya yi wanka. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Ashe akwai wata ƙatuwar kada a cikin wannan ƙorama, bai sani ba. Ai kuwa yana wanka sai ya ga wannan kada ta taso masa. Ya yunƙura domin ya ruga waje daga cikin ƙoramar, sai ya ga ai ba zai iya gujewa kadar ba. Cikin tsananin tsoro Sarki Lafaru ya kurma uban ihu. Ai kuwa sai Ramlatul Siyam da aljani Marfuldawas da Najib suka rugo zuwa bakin ƙoramar. Da wasu suka iske ƙatuwar kadar ta wangama bakinta za ta haɗe Sarki Lafaru. Cikin zafin nama Lafaru ya goce, bai san sa'ad da ya rungume kadar ba. Suka fara kokawa a kan ruwan, tana danna shi ƙasa, shi ma yana ƙoƙarin tasowa sama. Kuma ya ci gaba da ihu gami da kiran taimako. Har Marfuldawas ya yunƙura zai kai masa ɗauki, sai Ramlatul Siyam ta hana shi ta ce, "A haka ne zai iya samo sadaki na? Wannan fa kada ce, ba riƙaƙƙen zaki ba. Mu ƙyale shi kawai ya fara baiwa kansa horo tun kafin ya yi arba da riƙaƙƙen zaki." Nan ba ka ci gaba da gumurzu tsakanin wannan kada da Sarki Lafaru a cikin wannan ruwa. Sarki Lafaru ya ci gaba da rukunkume kadar iya ƙarfinsa.
Ya ƙi yadda ya sake ta, da yake kada ta riƙo sosai, sai kuwa ta kasa ƙwacewa, amma sai ta yi amfani da jelarta ta rinka dukan jikin Lafaru. Duk sada ta maka masa jelarta, sai kaga kamar da takobi aka yanke shi. Take jikinsa ke darewa, jini ya yi tartsuwa ko feshi, yana mai ƙwale ihu. Amma duk da haka ya ƙi yadda ya saki kadan, duk da cewa wani lokaci tana danne shi zuwa ƙarƙashin ruwan, numfashinsa na ɗaukewa. Da zarar kadan ya taso sama, sai kaga sun ci gaba da gumurzu. Kafin a jima jikin Lafaru ya yi kaca-kaca da raunuka, ita ko kadan sai ta ji ta fara gajiya, don haka sai ta yi nutso ƙasa ta ƙi ɗagowa sama. Ko da Lafaru ya ga numfashinsa na neman ɗaukewa gaba ɗaya, sai ya saki kadan babu shiri, ya fara iyo da sauri domin ya kai bakin gabar ƙoramar. Ai kuwa sai kadan ya juyo da sauri suka kasa sabon tsere. Yayin da Sarki Lafaru ya auna ya ga cewa kafin ya isa bakin gabar ƙoramar sai kadan ya cin masa, sai kawai ya juya ya tare shi. Wannan karon sai kadan ya kai wa ƙafarsa hari. Lafaru ya goce cikin zafin nama, amma duk da haka sai da kadan ya wawuri tsokan nama mai kauri a cinyar Lafaru. Lafaru ya kurma uban ihu a lokacin da ya wuf ya sake rungumar kadan. Suka ci gaba da kokawa a kan ruwan. Da ƙyar da siɗin goshi Lafaru ya samu ya zara wata sihirtacciyar wuƙa a jikinsa, ya ɗaga ta sama ya kirɓa wa kadan. Bisa sa'a sai ya soke ido guda na kadan. Take don ya fashe, sai ga jini yana bulbula. Lafaru ya sake ɗaga wuƙar ya lumata a kan ɗaya idon na kadan. Ai kuwa sai kadan ya yi wata irin gagarumar ƙara, ya ƙasa ya lume e zuwa ƙarƙashin ƙoramar, bai sake tasowa sama ba. Nan fa Lafaru ya fara iyo da ƙyar har ya samu ya fito bakin gaɓar ƙoramar. Yana fitowa ya baje a ƙas sumamme. Ko da Gimbiya Ramlatul Siyam da Marful Dawas suka ga irin raunukan da wannan kada ta yi wa Sarki Lafaru, sai suka kamu da tsananin tausayinsa. Nan take Ramlatul Siyam ta ruga da gudu zuwa bakin ƙoramar, ta ɗauko Lafaru ta kai shi cikin tentinsa. Da kanta ta shiga yi masa magani, ta ɗinke raunukan da suke buƙatar ɗinki. Wannan rauni da ke kan cinyarsa kuwa sai magani ta zuba masa, sannan ta nannaɗe shi da yanki mai kyau saboda wajen ba shi da kyan gani. A sannan ne Sarki Lafaru ya farfaɗo daga dogon suman da yi. Yana buɗe idanunsa ya yi arba da Gimbiya Ramlatul Siyam tsugunne a kansa tana murmushi kawai. Sai ta dube shi ta ce, "Tabbas ka yi namijin ƙoƙari, akwai alamun cewa za ka iya kawo sadaki, amma fa sai ka yi matuƙar jajircewa." Ko da gama faɗin haka sai ta miƙe tsaye ta ce, "Ga abincin kalacinka nan na ajiye maka, lallai sai ka yi jinyar kwana 7 sannan za ka sami ƙwarin jikinka har ka iya fita farautar sadaki na." Nan take Ramlatul Siyam ta juya ta fice daga cikin tentin tana waigen Sarki Lafaru, tana yi masa wani irin murmushi mai kama da na mugunta. Al'amarin da ya fusata shi kenan, ya ji kamar ma ya haƙura da aurenta, amma da ya tuna cewa idan bai aure ta ba duk wahalar nan da ya sha a baya ta zamo ta banza, sai ya ga batun haƙura bai taso ba, ko da zai rasa rayuwarsa. Don haka sai ya ji ya ƙarfafi zuciyarsa akan lallai ya kawo sadakin auren Gimbiya Ramlatul Siyam ta kowane hali, ko da kuwa shine sanadin ajalinsa. Lokacin da Ramlatul Siyam ta fito daga cikin tentin Lafaru, sai ta hango aljani Marful Dawas zaune a can gefe ɗaya, ya yi tagumi, hawa yana zuba daga cikin idanunsa. Cikin zanen mamaki Ramlatul Siyam ta ƙarasa gare shi, ta zauna dab da shi, ta dube shi ta ce, "Ya kai sarkin sadaukan aljanu, me ya faru kake tunani mai zurfi haka har da zubar da hawaye?" Kurji wannan tambaya sai Marful Dawas ya yi ajiye zuciya, sannan ya share hawayensa ya ce, "Yake tauraruwar taurarin mata ta duniya, ki sani cewa ba komai ne ya sa ni wannan zubar da hawaye ba face tsananin takaici bisa halin da muke ciki a rayuwarmu ni da ku. Zaman da na yi a nan yanzu, na tuno da irin labarinku da kuka bani bisa tsananin wahalar da kuka sha a cikin waɗannan dazuzzuka guda biyar kafin ku iso kogon Darul Ikisina, da yadda wasunku suka rasa masoyansu, gashi kuma shi kansa wanda ya yaudare ku ya jefa ku a cikin wannan bala'i, ya tashi a tutar babu, ƙarshe ma ya rasa rayuwarsa a banza, bai cika burinsa ba. Hakika abin da na fahimta a rayuwa shine kowane maluki yakan mutu da burinsa ne, domin buri baya yankewa face ajali ya riske shi. Babu mamaki muna nan da burinmu duk zamu mutu." Sa'ad da Marful Dawas ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Ramlatul Siyam ta ajiye zuciya a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla, sannan ta ce, "Ya kai sadaukin aljanu, kai sani cewa ita wannan rayuwar duniya babu wani abu madawwami a cikinta, walau farin ciki ko baƙin ciki. Yanzu dai ka ɗauki misali a kaina, tun da na taso ina ƙarama ban san wata wahalar duniya ba, kuma ban san kowa ba sai mahaifina. Tun sa'ad da uwata ta mutu ban fi shekara 3 ba, babu malukin da na shaƙu da shi sama da ubana, amma yau gashi Mutuwa ta raba mu. Na rasa daular da nake ciki. Yau ne ce a cikin daji ina rayuwa shigen irin ta dabbobi wacce ba ni da tabbacin tsaro. Kuma abin da zan ci ma sai na nema. Komai ne zan yi wa kaina. Aljani Marfuldawas ya kamu da tsananin tausayin Gimbiya Ramlatul Siyam, hawaye ya sake zubo masa. Ko daga naka sai ta ma Ramlatul Siyam ta faɗa kan ƙirjinsa ta rungume shi kuma ta fashe da matsanancin kuka yana mai rarrashinta. Kamar yadda Ramlatul Siyam ta faɗi haka al'amari ya kasance, wato sai da Sarki Lafaru ya kwana 7 yana jinya jikinsa sannan ya samu lafiya gami da ƙwarin jikinsa. A ranar kwana na 7 ne da hantsi Ramlatul Siyam ta kawo wa Sarki Lafaru takwabinta gami da garkuwarta ta yaƙi, ta miƙa masa ta ce, gashi ya kai mijina na gobe, kai sani cewa lokaci yayi da za ka tafi neman sadaki na, saboda haka daga nan zuwa faɗuwar rana ina sauraron dawowarka tare da sadakin nawa, sai ka kama hanya ka nausa cikin daji. Sa'ad da Ramlatul Siyam ta zo nan a zancenta, sai Sarki Lafaru ya ji tsoro ya baibaye shi, kuma ya ji kamar ya ce ya fasa auren nata, amma sai ya daure bai ce ƙala ba. Cikin sanyin jiki da alamun kare zuciya ya karɓi takwabin da garkuwar sannan ya ce, shin za ki iya bani aron Maruful Dawas ya yi mini rakiya? Ramlatul Siyam ta yi murmushi irin na mugunta ta ce, babu mai maka rakiya face Najib da takwabinka da garkuwarka. Muka ga baka dawo ba, mun san ka mutu, sai mu jira zuwa ranar da Rahila za ta gaya wa Maruful Dawas inda wasiyar masoyiyarsa take, sannan mu tashi mu bar wannan daji. Ko da kama wannan jawabi sai Ramlatul Siyam ta juya ta tafi zuwa cikin tentinta. Cikin fushi da ƙunar rai Sarki Lafaru ya juya ya durfafi cikin daji. Yana tafe yana huci kai kace zai iya tarwatsa rundunar mayaƙa guda saboda kurjinansa da ƙirarsa irin ta sadaukai. Amma ga wanda ya sani banza ce ta kori wofi, domin ba zai iya tsinana komai ba, abu ne ma mawuyaci ya iya tsira da rayuwarsa. Sarki Lafaru ya ci gaba da tafiya har ya yi nisa a cikin daji, duk da cewa ya san cewa ba shi da wata jarumtaka a jikinsa wacce zai iya kashe riƙaƙƙen zaki har ya ciro kansa, amma sai ya ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zuciyarsa. Ko mutuwa ce ta tare shi ba zai gudu ba saboda ya fusata ainun kuma zuciyarsa ta ƙeƙashe. Sautari a rayuwa dakewar zuciya shi ke haifar da samun nasara, ba wai ƙarfin jarumtaka ba. Sai da Sarki Lafaru ya yi ni a daji yana farautar riƙaƙƙen zaki amma bai gan shi ba. Wani abin da ya ɗaure masa kai shine ko daga nesa idan waɗansu mugayen dabbobin suka hango Lafaru kamar su damisa, kura da sauransu, sai kaga suna komawa da baya ko su sauya hanya. Abin da bai sani ba shine tsananin kwarjininsa ne yasa dabbobin suke tsorata da shi. Lokacin da Lafaru ya gaji da yawo a cikin dajin har ya ji kishirwa ta kama shi, sai ya je ƙarƙashin wata doguwar bishiya ya zauna, sannan ya fidda ɗan guzurin abincinsa ya fara ci. Abin da bai sani ba shine ashe akwai abin da ya fito nema akan wannan bishiya da ya zauna a ƙarƙashinta. Wani murtuƙaƙƙen riƙaƙƙen zaki ne kwance a kan bishiyar yana bacci. Zakin bai daɗe da cinye wata barewa ba da ya make. Bayan ya ci ya ƙoshi kuma ya je ya sha ruwa, sai ya zo ya hau kan saman bishiyar ya kwanta. Yana kwanciya kuwa sai bacci ya sace shi, da yake barcin nasa bai yi nisa ba, ko munshari bai fara ba. Ko da Lafaru ya fara cin abincin sai sautin taunarsa ya sa zakin ya farka. Ai kuwa yana leƙawa ƙasa ya yi arba da Lafaru sai ya kwarara uban gurnani mai tsananin firgitarwa. Gurnanin nasa ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwa. Hatta Marfuldawas da Ramlatul Siyam da ke kan tsakiyar dajin sai da suka jiyo wannan ruri na zaki. Cikin tsananin farin ciki Ramlatul Siyam ta daka tsalle ta faɗa kan aljani Marfuldawas tana mai cewa, na sami miji. Bisa mamaki sai ta ga Marfuldawas ya sunkuyi da kansa ƙas cikin alamun karayar zuciya, sannan ya ce, wannan rurin zakin da kika jiyo ba na fitar rai ba ne, ruri ne na tsoratarwa. Tabbas Lafaru ya yi mugun gamo da murjajjen zaki kuma riƙaƙƙen gaske, domin sai zakin da ya haura shekaru 30 a duniya shi yake irin wannan ruri. Ko da jin wannan batu sai hankalin Ramlatul Siyam ya dugunzuma ainihin. Ta ci kamar ta ruga da gudu zuwa cikin dajin domin ta kai wa Lafar ɗauki, amma sai ta dake. Lokacin da wannan zaki ya yi wannan ruri sai Lafaru ya miƙe zumbur a matuƙar tsorace domin ya gudu. Ai kuwa sai zakin ya duro a kansa ya tumurmushe shi a ƙas, suka kama kokawa suna mirgine-mirgine. Zakin ya fara ƙoƙarin ya kafa haƙoransa a kan maƙoshin Lafaru, shi kuwa sai ya dage iya ƙarfinsa yana zabgawa zakin naushi. Suka ci gaba da turmutsutsu da birgima a gas. Nan da nan zakin ya karkarce jikin Lafaru da faratan hannayensa da na ƙafafunsa saboda tsananin zafi da zogi da Lafaru ya ji, ƙarfinsa ya ragu ainun.
Albarkacin mirginawar da suke yi ne shi ma zakin fuskarsa ta rinka gwaruwa a jikin duwatsu da bishiyoyi har ya sami raunuka, jini ya cika fuskar tasa. Ai kuwa suna cikin birgima a ƙasa ne da mirginawa suka faɗo zuwa ƙasan wani rami wanda ruwan kogi ne ke azababben gudu a cikinsa. Suna faɗawa cikin ruwan sai kowannensu kansa ya bugu akan duwatsu, duk suka suma. Igiyar ruwa ta tafi da su zuwa can gaɓar kogi ta yi watsi da su. Sai da iska ta buge su sannan Lafaru ya fara farfadowa. Ko da ya yunkura domin ya miƙe tsaye sai ya ji ya kasa, saboda ji yayi kamar ba shi da kafar dama. Ko da ya dubi kafar tasa sai ya ga ta karkace kuma ta kumbura suntum. Nan take ya gane cewa karyewa yayi. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsa kenan. Kwatsam sai wannan zaki ya farfado daga dogon suman da ya yi. Ai kuwa yana buɗe idanunsa ya yi arba da Lafaru zaune a gabansa. Sai daka tsalle gami da wangame bakinsa zai afka masa. Cikin tsananin zafin nama Lafaru ya cizgo wata 'yar ƙaramar bishiya da ke dab da shi ya sama ya tari zakin. Bisa sa'a kuwa sai tsinin reshen bishiyar ya shige cikin hancin zakin ya bullutso ta wuyansa. Suna faɗuwa ƙasa shi da zakin, sai zakin ya kama mata gungun da shure-shuren mutuwa. Sai da zakin ya daɗe yana shure-shure sannan ya mutu. Nan fa tashi ya gagari Lafaru, dole ya ci gaba da zama a bakin wannan ƙorama. Da wannan ƙaramar bishiya wacce ya kashe zakin da ita ya samu ya kakkarya rassanta, ya gyara karayar tasa, ya ɗaura ƙafar a jikin rassan da taimakon tsumman rigar jikinsa da ya yage. Sai da kwana 3 yana jinyar ƙafar tasa a bakin wannan kogi. Ya zama na cewa ba shi da abincin ci sai ɗanyen naman wannan zaki da ya kashe. Har ma zakin ya ruɓe ya fara tsutsa, amma a haka yake cin naman nasa don kada yunwa ta kashe shi, tun da babu kyastu a wajen wanda zai kunna wuta ya gasa naman. Ruwan kogi kuwa shine ya zamo ruwan shansa. Al'amarin Ramlatul Siyam da aljani Murful da Was kuwa, ko da suka ga rana ta faɗi dare yayi Lafaru bai dawo ba, sai hankalinsu ya dugunzuma ainin, suka ayyana a ransu cewa ya mutu. Ko da kwana 3 suka shuɗe sai suka ƙara sallamawa. Abin da ya ƙara dugunzuma hankalinsu shine a wannan rana ne Rahila ta ci gaba da aman jini ba ƙaƙƙautawa. Gashi sun ɗiga mata wannan maganin barci amma ta kasa yin baccin, sai numfashinta ne ke ci gaba da sarƙewa. Ko da ganin halin da Rahila ta shiga sai Marful Dawas ya fara kuka domin ya san cewa ƙarshen burinsa ya zo. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ga mutum ya tunkaro su yana dogara ice da hannunsa na dama. Hannunsa na hagu kuwa na riƙe da wani ƙaton kan zaki. Kuna mutumin ya matso kusa sai suka shaida shi ba wani ba ne face Sarki Lafaru. Cikin tsananin farin ciki Ramlatul Siyam ta miƙe zumbur ta ruga wajen Lafaru ta rungume shi tana cewa, ka zama mijina, na zama matarka. A daidai wannan lokaci ne suka ji Murful Dawas ya fashe da matsanancin kuka. A firgice suka juyo suka dube shi sai suka ga ashe Rahila ce ta mutu akan hannayensa. Ai kuwa sai su ma da ni ma muka durƙushe ƙasa muka fashe da matsanancin kuka. Sai da Lafaru, Ramlatul Siyam da aljani Murful Dawas da Najib suka shafe sa'a 5 suna kuka da baƙin ciki sannan suka haka kabari suka binne Rahila. Allah sarki, Rahila ta sheƙa. A sanan ne aljani Murful Dawas ya ɗago kai ya dubi Sarki Lafaru da Ramlatul Siyam a lokacin da hawaye ke zubowa kan kumatunsa daki-daki ya ce, ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa lokacin rabuwata da ku yayi. Tabbas in ba don ina da sauran alkawari guda ɗaya ba da yanzu take a gaban ku zan kashe kaina. Alkawarin da ya rage mini kuwa shine na komawa ƙofar kogon Darul Ikisina domin na gani idan sauran abokan tafiyar ku na nan a raye. Alfarma ɗaya zan iya yi musu, na karanta waɗannan da lazimai na tsafi na buɗe ƙofar kogon. Lallai idan akwai wanda ya rai a cikinsu a sanane zai fito, ni kuma sai na ɗauke shi na maida shi ƙasarsa. Ko da jin wannan batu sai Sarki Lafaru da Ramlatul Siyam suka ƙara kamuwa da tsananin tausayin aljani Marful Dawas. Ramlatul Siyam ta dube shi ta ce, ya kai sarkin sadaukai na duniya, kai sani cewa har abada duniya ba za ta manta da kai ba, domin ka yi jarumtakar da babu wanda ya taɓa irinta. Kai ne ka fara shiga wajen da ya gagari kowa a duniya, kuma kai ne ka ɗauko ni a cikin fadar mahaifina, wajen da ya fi ko'ina ƙarfin tsaro a duniya. Bai kamata a ce gwarzon mayaƙi kamar ka ba ya yi mutuwar banza ba. Na sani cewa bayan ka je kogon Darul Ikisina babu abin da za ka sake yi face ka kashe kanka. Ina mai roƙonka da alfarma guda ɗaya. Ina son a ranar da na haihu ka zo ka ga ‘yata, ka ɗauke ta da hannayenka, ka sa mata albarka. Domin ina son a nan gaba ta yi alfahari da cewa sarkin sadaukan duniya ne ya ɗauke ta da hannayensa.
Ina tabbatar maka da cewa sai na sassaƙa gunkinka a lokacin da kake ɗauke da jaririyata domin ya zamo abin tunawa da kai a gare mu har abada. Kuma lallai za mu bar tarihinka a rubuce yadda jama'ar kowane zamani za su riske shi, kamar yadda aka samu kaɗan daga cikin tarihin naka na kundin tarihi na birnin Lairo, wato garin su Gimbiya Rahila. Sadar Ramlatul Siyam ta zo nan a zancenta. Sai hawaye ya ƙara zubowa aljani Marfuldawas ya ce, "Hakika babu wata alfarma da za ki nema a wajena na ƙi miki, don haka na yi miki alƙawari lallai zan dawo gare ku a ranar da kika haihu." Ko da gan faɗa haka sai aljani Marfuldawas ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama a hankali yana kallon su Ramlatul Siyam, su ma suna kallonsa suna hawaye, shi ma yana hawaye har ya lulluƙa a cikin gajimare ya ɓace musu da gani. Marfuldawas ya ci gaba da tsala gudu a sararin samaniya ba sassauci yana mai tunkarar tsibirin da kogon Darul Ikisina yake. Ai kuwa cikin sa'a 2.5 jal ya iso bakin wannan kogi wanda kogon na Darul Ikisina ke kansa. Aljani Marfuldawas na sauka a bakin gaɓar kogin sai ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga wayan babu wata halitta mai numfashi a wajen, ko da kuwa tsuntsu guda ɗaya ko ƙwaro, kuma ba a jin sautin komai face na iskar da ke kaɗawa a cikin dajin. Nan take aljani Marfuldawas ya tuno tsawon shekarun da ya yi a cikin kogon Darul Ikisina saboda baƙin cikin mutuwar masoyarsa. Ya tuna cewa shi fa yanzu ba shi da kowa a duniya domin duk zuri'arsa ma sun ƙare. Abin da ya masa saura kawai shine wannan wasiya wacce masoyarsa ta bar masa, kuma gashi wadda ta san inda wasiyar take ta mutu. Sai ya fashe da matsanancin kuka. Sai da aljani Marfuldawas ya shafe rabin sa'a yana wannan kuka, sannan ya dubi kogon Darul Ikisina ya buɗe bakinsa ya karanta waɗannan dalazamai na tsafi. Faruwar hakan ke da wuya sai ƙofar kogon ta buɗe da kanta. Aljani Marfuldawas ya ƙura idanu zuwa cikin ƙofar, amma sai ya ji shiru. Bai ji motsin tafiya ba kuma bai hango kowa ba. Tsawon kusan wata rabin sa'ar bai ga wani ya fito ba, sai ya fidda rai ya ayyana a ransa cewa gaba ɗayan abokan tafiyar su Lafaru sun mutu a cikin kogon na Darul Ikisina. Aljani Marfuldawas ya yunkura domin ya tashi sama, sai kawai ya jiyo sautin tafiya daga cikin kogon Darul Ikisina. Cikin tsananin murna ya dakata ya sake zuba idanu zuwa cikin kogon. Sannan hankali sautin tafiyar ya rinka karuwa har ya arba da masu fitowar. Ba wasu bane face Shaharan, Zarina, Shadira, Imran, Lumaira da mahaifiyar Haiman da Najib. Dukkaninsu da ƙyar suke tafiya. Zarina ta goyo mahaifiyar Imran a bayanta, ita kuma Shadira tana riƙe da hannun makauniya Lumaira. Imran da Shaharan kuwa su riƙe kafaɗun junansu suna ɗingishi. Shi kuma Najib yana tafiya hankalinsa a kwance. Kuda su Imran suka hango aljani Marfuldawas a can bakin gaɓar kogin, sai suka firgita ainin, suka ji kamar su koma cikin kogon na Darul Ikisina domin ba su taɓa ganin aljani mai matuƙar kwarjini da ban tsoro ba kamar sa. Amma da suka tuna cewa ba su san wanda ya buɗe musu ƙofar kogon ba har suka fito, sai suka ayyana a ransu cewa lallai wannan aljani ne ya buɗe ƙofar kogon. Yanda aljani Marfuldawas ya fahimci cewar sun tsorata da shi, sai ya dube su cikin murmushi ce, "Ya ku waɗannan zaratan jarumai ababen alfahari, ku yi sani cewa ni ba wani bane face aljani Marfuldawas." Kurji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe su Imran, suka ya fito aljani Marfuldawas da hannayensu suna masu yi masa nuni da ya zo ya ɗauke su. Nan take kuwa aljani Marfuldawas ya ƙetare kogin ya sauka a gabansu. Ba tare da fargabar komai ba su duka suka hau kan aljani Marfuldawas suka zauna, shi kuma sai ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da su sama yana mai tsala gudu a cikin gajimare. Suna cikin tafiyar ne ya ba su labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da su Lafaru tun daga lokacin da suka riske shi a cikin kogon Darul Ikisina kawo izuwa sa'ad da ya ɗauke su suka tafi izuwa fadar sarki na Shimir, suka yi wannan yaƙe-yaƙe har daga ƙarshe Rahila ta mutu ba tare da ta sanar da shi inda wasiyar masoyiyarsa take ba, da kuma dajin da ya baro Ramlatul Siyam da sarki Lafaru inda za su ci gaba da rayuwarsu ta zaman aure. Ko da aljani Marfuldawas ya gama bai wasu Imran labari, sai suka cika da tsananin baƙin ciki da tausayi, suka fashe da kuka gaba ɗayansu. A sannan ne kuma ya yi musu albishir da cewa Boka Mazafar da Sarki Nashimir sun kashe junansu, amma mashin Galilul Haras ya koma hannun Charles. Haka kuma ya tabbatar musu da cewa ɗaya bayan ɗaya sai ya mayar da kowannensu ƙasarsa. Kurjin wannan labari sai suka kamu da tsananin farin ciki, amma da suka tuna cewa lokacin rabarsu ya zo gaba ɗaya, sai suka ci gaba da kuka saboda sabo da shaƙuwa da suka yi.
Wannan shine abin da ya faru tsakanin aljani Murful da su jarumi Imran, jaruman da su ne kaɗai suka tsira da rayuwarsu bayan sun fidda rai ga tsira da rayuwa. Al'amarin Charlize kuwa, lokacin da ta ga ta mallaki mashin Galilul Haras, sai ta cika da tsananin farin ciki ta koma birnin Kufa. Tana isa gida ta iske ɗanta Sarki Shaddadu a zaune a cikin matuƙar damuwa saboda rashin ganinta. Ko da ta bayyana a gabansa riƙe da mashin Galilul Haras, sai ya miƙe zumbur ya ruga gare ta, suka rungume juna cikin tsananin farin ciki. Nan take ta bashi labarin darajar mashin Galilul Haras, ta tabbatar masa da cewa za ta koya masa yadda ake sarrafa mashin, amma sai bayan ya girma ya mallaki hankalin kansa, don kada ƙuruciya ta sa ya je ya yi wani abin da bai dace ba. Daga wani rana Charlize ta ci gaba da koya wa Shaddad yaƙi dare da rana, ya zama na cewa jarumtakarsa ta kullum ƙaruwa take yi. Wani lokacin tausayinsa ne yake kamata idan ta ga irin baƙar wahalar da yake sha wajen karɓar horon yaƙi, har ma yakan suma, sai Charlize ta ji ƙwalla ta zo mata saboda tsananin tausayinsa, amma duk da haka bata daina bashi horon ba. Ba komai ne ya sa Charlize take bai wa Shaddad wannan horo mai tsanani ba face saboda ta yi bincike ta gano cewa Sarki Lafaru ya auri Gimbiya Ramlatul Siyam, kuma suna nan a cikin wani daji suna zaman rayuwar aure. Babu yadda Charlize ba ta yi ba domin ta shiga dajin Rauful Mausur, amma abu ya gagara. Sau 11 tana yin gagarumin shiri ta je har bakin dajin domin ta shiga, amma sai ta kasa. Bisa dole ta haƙura ta koma da baya. A cikin binciken da ta yi ne ta gane cewa lallai Sarki Lafaru da Gimbiya Ramlatun Siyam za su haifi ‘ya mace kyakkyawar da babu kamata a duk duniya, kuma za ta taso da gagarumar jarumtaka irin wacce babu wani jarumi mai irinta. Babu wanda zai iya tarata da faɗa ko yaƙi face ɗanta Shaddadu. Shi kansa Shaddadun ba zai iya hallaka ta ba face ya yi amfani da mashin Galilul Haras. Lokacin da ta daɗa zurfafawa a cikin binciken nata ne sai ta gano cewa babu abin da zai janyo rashin nasarar Shaddadu akan 'yar Sarki Lafaru shine soyayya. Ko shakka babu, in dai arba da 'yar Sarki Lafaru sai ya kamu da tsananin sonta, in kuwa ya kamu da tsananin sonta ba zai iya kashe ta ba. Ko da Charlize ta gano wannan al'amari, sai ta rinka cusa wa Shaddad ƙiyayyar mata a zuciyarsa, ta rinka nuna masa cewa sharrin mata ya fi na baƙin kumurci. Aka Shaddad ya taso da tsananin ƙiyayyar mata, ya zama na cewa ya tsane su ainun, komai kyan mace ba ta birge shi. Kai, hatta sha'awa ma irin wacce kowane ɗa namiji ke yi wa mace, sai da Charlize ta cire wa Shaddad ita da ƙarfin sihiri a matsayin ba za ta dawo masa da sha'awar ba sai bayan ya kashe ‘'yar da Lafaru ya haifa, sannan ya kamo Lafarun ya kawo mata shi, sun gana masa muguwar azaba tsawon kwanaki, sannan su yi masa kisan gilla. A kwana tashi sai jarumi Shaddad ya cika shekaru 21 a duniya. A sanar ne ƙirar jikinsa ta ginu sosai. Kai da ganinsa ka ga gawurtaccen jarumi saboda murɗewar da jikin nasa ya yi da kuma tarin ƙwanji da jijiyoyi. Gashalla ya yi masa tsananin kyan fuska da kyan surar jiki. Ƙarfin damtsansa kuwa ya wuce a misalta. Saboda komai girman bishiya idan ya naushe ta da hannu ɗaya, take take tumɓukowa daga cikin ƙasa ta faɗi ƙasa. Kuma komai yawan mayaƙa shi kaɗai yana iya tarwatsa su ya kashe na kashewa, masu sauran kwana su gudu. Idan kuwa yana yaƙi zai iya kwana da yini bai gaji ba. Kai masu sauraro, na san kun so a ce kun ga Sadauki Shaddadu ido da ido, amma damar hakan ba za ta samu ba. Amma ga hotonsa nan a bayan littafin za ku iya gani. Shine na tsakiya, ku ƙare masa kallo da kyau ku ga ƙirar jikinsa. A ranar da Shaddad ya cika shekara 21 ne Charlize ta kimtsa shi ta damƙa masa mashin Galilul Haras, ta gargaɗe shi akan kada ya yi amfani da mashin face ya gamu da 'yar Sarki Lafaru. Ko da jin haka sai Shaddadu ya dubi mahaifiyarsa Charlize cikin tsananin damuwa ya ce, "Ya ke ummina, yanzu ya za a yi na gane wannan babbar maƙiyatawa alhalin ban san ta ba kuma ban taɓa ganin irin fuskarta ba? Ke da kanki ma kin yi iya bincike a cikin tsafi domin ki ga fuskarta, amma abu ya gagara saboda tana cikin dajin da ba a iya ganin komai." Sada Shaddadu ya zo nan a zancensa sai Charlize ta yi ajiyar zuciya har ƙwalla ta zo mata a cikin idanunta, sannan ta yi murmushi ta ce, "Kada ka damu ya kai ɗana, yanzu yanzu zan baka wata layar tsafi. Duk macen da ka haɗu da ita, in dai ka ga tana da jarumtaka gami da tsananin kyau, da zarar ka kara layar a jikinta zaka ga layar ta sauya launi daga baka zuwa jajawur. Kana ganin haka Ka yaƙe ta da mashin Galilul Haras ka hallaka ta. A jikin wata sarƙa da ke wuyanta zaka ga hoton dajin da mahaifinta yake. Ka cire sarƙar ka tafi da ita har can inda mahaifin nata yake, ka kamo shi ka kawo shi wajena domin mu cika burinmu a kansa. Ko da gama faɗa haka, sai Charles ta rungume Shaddadu ta fashe da kuka saboda ba ta son rabuwa da shi ko da tsawon daƙiƙa ɗaya. Al'amarin da ya karya zuciyar Shaddad kenan, shi ma ya kama kuka. Sai da suka daɗe a kankame da juna sannan suka yi bankwana. Ta ba shi tsuntsunta na tsafi, ya hau kan tsuntsun ya zauna. Nan take tsuntsun ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da shi sama. Charles ta ɗaga kanta sama tana kallon su har sai da suka kule a cikin gajimare, sannan ta sauke kanta a lokacin da hawaye ya zubo mata. Ta wuce kai tsaye zuwa fada ta zauna akan karagal mulki. Aka ci gaba da tafiyar da harkokin mulki kamar yadda aka saba, wato ta riƙe wa Shaddadu karagal mulki kafin ya dawo. A can dajin Rauful Mausur kuwa, Gimbiya Ramlatul Siyam da mijinta Lafaru sun ci gaba da rayuwa cikin matuƙar farin ciki da kwanciyar hankali har tsawon wata. A sanan ne Ramlatul Siyam ta sami juna biyu, al'amarin da ya jefa Lafaru cikin tsananin farin ciki kenan. Ya ci gaba da kula da Ramlatul Siyam ainun har cikin nata ya tsufa. A ranar da cikin ya cika wata 9 ne cif, naƙuda ta zo wa Ramlatul Siyam, ta fara ihu da shure-shure. Nan Falafaru ya ɗimauce ya rasa abin da zai domin bai san ma yanda zai taimaka mata ba ta haihu. Ana cikin haka ne kwatsam sai suka ga aljani Murfuldawas ya bayyana. Nan take Murfuldawas ya rinka umartar Lafaru bisa yadda zai taimaka wa Ramlatul Siyam. Shi kuwa sai ya himmatu yana mai bin umarnin. Duk da haka sai da ta shafe sa'a 5 tana naƙudar sannan ta haifo santaleliyar jaririya mai tsananin kyau na ban al'ajabi. Aljani Murfuldawas ne da kansa ya je ya wanke jaririyar. Ko da ya dubi fuskarta sai ya ga a duniya bai taɓa ganin mai tsananin kama da masoyiyarsa Gimbiya Rashmin sama da wannan jaririya ba. Nan take ya ji ya kamu da tsananin son jaririyar, kuma ya ji kamar an yaye masa dukkan baƙin cikinsa na duniya. Nan take ya rungume jaririyar a ƙirjinsa ya fashe da kukan farin ciki. Daga wannan rana aljani Murfuldawas ya zauna tare da su Sarki Lafaru a cikin dajin Rauful Mausur, ya taya su rainon jaririyarsu. Da aka kwana 7 sai aka raɗawa jaririyar suna Ziya'ul Haq. Haka dai Lafaru, Ramlatul Siyam da aljani Maruful Dawas suka ci gaba da renon Ziya'ul Haq har ta fara girma ta shekara 7 a duniya. A wannan lokaci Ziya'ul Haq ta shaƙu ainin da aljani Maruful Dawas fiye da ma iyayenta, domin ko da yaushe tana tare da shi dare da rana. Sautari sai ta yi bacci a kan ƙirjin Maruful Dawas. Sannan Ramlatul Siyam take zuwa ta ɗauke ta ta kai ta cikin tanti ta kwantar da ita. Lokacin da Ziya'ul Haq ta cika shekara 7 ne aljani Maruful Dawas ya fara koya mata yaƙi da kansa, kuma ya dinga bata horon faɗa. Kullum sai ya bata horon sau 3. Nan da nan Ziya'ul Haq ta taso da gagarumar jarumtaka. Tun bata fi shekara 9 ba take fita farauta daji ita kaɗai, ta kaso manyan dabbobin daji, sai dai kaga ta ratayo zaki ko damisa a kafaɗarta ta zo gida da shi. Shi kansa aljani Maruful Dawas sai da ya cika da tsananin mamaki bisa ganin irin tsananin jarumtakar Ziya'ul Haq. Babu abin da ya fi bashi mamaki face ƙarfin gudunta, domin shi kansa da suka kasa tsere a ƙasa wuce shi ta yi. Nan take ta bashi tazara mai yawan gaske. Sa'ad da Ziya'ul Haq ta shekara 18 a duniya, sai ƙarfin damtsan nata ya wuce gaban misali. Shi kansa aljani Maruful Dawas idan yana yaƙi da ita da ƙyar yake iya kare hare-harenta. Akwai lokacin da ta doki ƙirjinsa da ƙafar ta guda, sai da ya faɗi can gefe guda, ya ji kamar janye shi aka yi da majajjawa aka ƙwala shi a ƙasa. Tun daga ranar ya daɗa sallamawa jarumtakarta, domin in ba don aljani Sharkamuza da Sadauki Najuwar ba, to babu wanda ya taɓa yi masa irin wannan duka sai Ziya'ul Haq. A ranar da Ziya'ul Haq ta cika shekara 18 ne aljani Maruful Dawas ya kira Lafaru da Gimbiya Ramlatul Siyam gefe ɗaya suka kaɗaita, ya shaida musu cewa jiya ya fita daga cikin wannan daji na Rauful Mausur, ya yi rangadi a cikin daji na gaba. A nan ne ya bincike ya gano cewa Shaddadu ya girma ya zama gawurtaccen jarumi, kuma Charles ta mallaka masa mashin Galilul Haras. Ya fito farautar Ziya'ul Haq domin ya kashe ta, sannan ya zo har nan dajin Rauful Mausur ya kama Sarki Lafaru. Kurce wannan labari sai hankalin Lafaru da na Ramlatul Siyam ya dugunzuma ainun. Ramlatul Siyam ta fara zubar da hawaye ta ce, "Yanzu ya za a yi mu yi maganin faruwar wannan al'amari?" Aljani Marful Dawas ya ajiye zuciya sannan ya ce, Hanya ɗaya ce za mu bi mu yi maganin wannan matsala. Dole ne ita ma Ziya'ul Haq ta yi shiri ta tafi farautar jarumi Shaddadu domin ta hallaka shi. Amma fa idan yana tare da mashin Galilul Haras, bata isa ta yi masa komai ba. Tun da shi yaro ne, ai mun fi shi wayo da dabara. Ni zan yi wa Ziya'ul Haq rakiya a cikin wannan tafiya domin na zamo mai bata kariya da shawarwari akan yadda za mu sami nasara akan Shaddadu. Ko da kuwa zan rasa rayuwata. Ku sani cewa wanzuwar Ziya'ul Haq a doron ƙasa shine abin da ya hana ni kashe kaina, saboda ta ɗauke mini kewar masoyiyata. Yanzu sai ku shirya mana wannan tafiya, ku yi bankwana da ita. Nan take Ramlatul Siyam ta kirawo Ziya'ul Haq ta sanar da ita duk abin da ake ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, Ziya'ul Haq ta yi bankwana da iyayenta tana kuka, su ma suna kuka, suka rabu suna masu yi mata fatan nasara. Nan take Ziya'ul Haq ta hau kan bayan aljani Maruful Dawas, shi kuma ya buɗe fuka-fukansa har zai tashi. Kwatsam sai Najib ya daka wani wawan tsalle ya hau kan bayan aljani Maruful Dawas, shi kuma ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da ita sama, suka lulluƙa a cikin gajimare. Tun sauraro, wani irin baƙin gumurzu za a yi idan jarumi Shaddadu da jaruma Ziya'ul Haq suka haɗu? Ina labarin su jarumi Imnan waɗanda suka tafi hutun yaƙi? Me zai faru idan aka ci gaba da yaƙin? Shin Charles za ta cika burinta akan Sarki Lafaru? Yaya ƙarshen rayuwar jarumi Shaddad za ta kasance? Shin zai yi soyayya kuwa a rayuwarsa? Yaushe ne za a ji labarin Sadauki Hulkas na birnin Romania, wanda shine jarumi na uku daga cikin mazan jiya? Marubucin littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce, mu haɗu a littafi na huɗu. Sani Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya ƙayatar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na huɗu kuma na ƙarshe nan ba da daɗewa ba don jin ƙarshen labarin mazan jiya. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun sauke sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.